A ranar Lahadi ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da tattaunawar sirri da Sarkin Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, a fadar sarkin da ke birnin Doha, inda suka sanya hannu a kan wasu yarjejeniyar haɗin gwiwa guda bakwai a tsakanin ƙasashen guda biyu. Yarjejeniyar guda bakwai ɗin da shugabannin ƙasashen suka sanya wa hannu su ne haɗin gwiwa a ɓangaren ilimi, samar da tsari akan samar da aiki ga 'yan Najeriya a ƙasashen gwamnati na ƙasar, kafa cibiyar kasuwanci haɗin gwiwa a tsakanin cibiyar kasuwanci da masana'antun ƙasar da ƙungiyar cibiyoyin kasuwanci, masana'antun ma'aikatar haƙar ma'adanai da noma ta Najeriya. Bayan nan akwai yarjejeniyar haɗin gwiwa a ɓangaren matasa da wasanni. Sauran yarjejeniyar su ne haɗin gwiwa a ɓangaren sana'ar yawon buɗe ido da kuma yarjejeniyar fahimta a kan yaƙar safara da kasuwancin magunguna na shaye-shaye masu illa ga lafiya. Yarjejeniyar da shugabannin ƙasashen suka sanya wa hannu za su zamo masu matuƙar amfani wurin samar da ci gaba a tsakanin ƙasashen guda biyu.